Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da.
Ƙara lafiya.
‘Yan uwa masoya annabin daraja, annabin albarka, annabin haske, annabin ni'ima, annabin rahama, ɗan fadar la ilaha illallah, bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah. Manzon Allah. Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara lafiya.
To ‘yan uwa, kamar inda aka sani, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na annabin rahama mai nauyin awa 500.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Kullum ana faɗa ba dan an wa annabi ba, a'a, babu wanda ya sai bi haƙƙin manzon Allah a kansa.
Na'am. Sallallahu alaihi
A'a, Allah ne ya ce wala in shakartum la azidannakum.
wasallam.
Idan ne muku kyauta kuka gode, ni Allah sai in ƙara muku.
Allah ya saka da Gaske.
Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana albarka ba, Allah bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, mai rahama ɗan masu rahama, mai asali ɗan masu asali, mai arziki ɗan masu arziki.
Gaske. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam, wanda kowa shi ike dafa ya samu albarka a gun Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
In kana neman rahama, annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aminci kake nema, annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daraja ce, annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaukaka ce, annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haske ne, annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni'ima ce, annabi.
Sallallahu alaihi
Ya tara ma komai shi Allahu.
wasallam. Muhammad.
Yasa ƴan uwa, Allah sa ce da annabi, wa amma bi ni'mati rabbika hadis.
Na'am. Hadis. Ga karatu ga hujja.
Ba laifi ka zantar da ni'imar da ni Allah ne maka.
Na'am.
To ni'imar Allah akan annabi ba za ta la tu'addu wa la tu'sa.
La ilaha illallah.
La tu'addu ba za ta kirgu ba, wa la tu'sa ba za a iya kiyaye yawanta a wannan Allah ya bi annabi ba.
Na'am. Gaskiya ne shi.
Ko akwai mai iyawa?
Ina.
To ƴan uwa, wannan kaset kullum abin da muke cewa da ƴan uwa musulmi, mu haɗa kai.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Annabin nan namu ne, mu ne al'ummarsa.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma murnar da muke yi da Allah ya ɗau komai ibe manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wata'ala da ya tashi, akwai karatun da ba a buɗa shi, shi sa wasu kansu a rufe yake.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Da Allah ya ce wa ɗi'ullaha, to tsaya ka ji, sai da na fidda mas'ala 100 ba ɗaya cikin wannan, dan ka san shi annabi Muhammadu ba a takaita maka karatu.
Wa ati'u rasul. Au ka tafi. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Allah sai ya tara mala'iku yi cewa ɗi'ullaha wa ɗi'ur rasula, ku ba Allah ku ba annabi.
Na'am. Manzon Allah.
Qalu, mala'iku suka ce, ya rabbi sami'tu wa ɗatu wa ɗanahu.
Allah ya saka.
Allah mun ji, mun bi ko mun bi shi.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Shi ne ɗaya.
Ɗaya.
Wa'annan mala'iku Allah ya gayawa. Sai Allah ya ware Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun.
Mm. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. Goma. La ƙara lafiya.
Sai ce da su waɗi'ullah waɗi'ur rasula.
Gaske.
Ku bi Allah ku bi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qalu ya rabbi sami'tu wa ɗatu wa ɗanahu.
Na'am. Mm.
Allah mun ji mun bi ko mun bi shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai na biyu, Allah sai tara manzanni 124,000.
Biyu. La ilaha illallah.
Yace wa ɗi'ullah wa ɗi'ur rasul.
Na'am.
Ku bi Allah ku bi annabi Muhammadu.
La ilaha
Qalu, annaba suka ce
Mm.
sami'tu wa ta'atu wa ɗanahu.
Na'am. La ilaha.
Allah mun ji mun bi ko mun bi shi.
Manzon Allah.
Allah sai tara annaba manzanni 312.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai ce da su waɗi'ullah waɗi'ur rasul.
Manzon Allah.
Wai kake tunanin kai mutum da kai ake ku bi Allah ku bi annabi? A'a, duk zan gaya ma yanzu halitta kaf sai da Allah ya alƙawar da su ku bi ni ku bi shi.
Allah ya taya ka bincike.
Dan ka bayan cewa ita wannan kalmar da Allah ya faɗa fa, kai ɗan adam in kana haɗa annabi da kanka canja.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Wai Allah ya ce bi ka, shi sa duk wani yare na duniya sai aka tura annabi annan ɗinsa.
Sallallahu
Ya iya kowane yare, shi sa Allah ya ce kai magana da kowa, za mu zo kansu.
Na'am.
Ya kiran dabba ta zo, ya magana tana dabba ina annabi ya magana ta faɗi dabbanci ya faɗi annabta.
La ilaha illallah.
Da yaranta na ma wallahi wai dan ka san shi annabin yana jin kowane yare.
Allah ƙara lafiya. Sallallahu Gaskiya ne.
Ka san wasu mutanen ya san inda ma annabi yake ba.
Gaskiya ne.
Sai su fito su yi magana ta wanda da an ji za a ce wannan jahili.
Gaskiya ne.
Wannan manzanni 312 bar da shi annabi.
Sallallahu alaihi.
Allah ya ce waɗi'ullah waɗi'ur rasul.
Na'am.
Ku bi Allah Da annabi.
Sallallahu alaihi.
Ai dalin wawun ɗin adafin da ke cirewa.
Na'am.
Dan mu setu.
Na'am.
In ba mu cire ba, ba za mu setu ba.
Gaskiya ne shi.
Shi sa kullum ke cewa mu bayin Allah, al'umma manzo Allah, masu ladabi ne ga hadara annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi
Ba ma cewa annabi komai, mu ce annabi bawan Allah ne.
Sallallahu.
Dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne.
Manzon Allah.
Amma shi a taska Allah ba irinsa.
Manzon Allah.
A ibada Allah ba kamarsa.
Manzon Allah.
A sunan da Allah ya bashi ba irinsa. A fardaniyarsa shi kadai annabi, shi kadai irinsa Allah ya yi.
Na'am. Na Muhammad sallallahu.
Bai man nabi ba ma. To waye nabiyinsa?
Babu.
Ko akwai shi?
Babu.
Babu shi.
Gaskiya ne.
Suka ce sami'tu wa qatu wa danahu. Allah mun ji kuma mun bi ku, sannan mun bi shi.
La ilaha illallah.
Mun bi ku su biyan ko mun bi shi.
La ilaha illallah.
Saboda lamirin kalma akan annabi take.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ita tattara ‘ya'yan Adam tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya da za a haifa.
La ilaha Na'am.
Muna cikin arwahu. Allah ce wa ɗi'ullah wa ɗi'ur rasul.
La ilaha illallah.
Ku bi ni, ni ne Allahnku.
Dole.
Ku ba habibi Rasulullahi.
Dole.
Kalu muka ce sami'tu wa ba'atu wa ɗanahu.
La ilaha
Allah mun ji mun bi ku ko mun bi shi.
La ilaha illallah.
Shi biyu ke ci.
Na'am.
Abu Allah tare da shi kuma a zo a bi shi zalla.
Na'am. La ilaha illallah. Muhammad.
Ka san shi zallan bin nasa fa daban karatu ne.
Gaskiya ne shi.
Daban to ai akwai abin da zai faɗa.
Na'am.
Idan baka bi wannan abu kun bata da Allah, kun bata da Qur'ani, kun bata da annaba, kun bata da manzanni, kun bata da mala'iku, kun bata da manzanni, kun bata da ranar alkiyama, kun bata da aljanna kata kata.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Wanda ya bata da aljanna me mako masa?
Wuta.
Wuta.
Allah ƙara lafiya.
To ka bata da aljanna kai. Ka san ku ai ka bata aikinka. To gaba ɗaya ‘yan adam muka faɗa haka.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah subhanahu wata'ala tun daga sama ta ɗaya, sama tana ji tana magana. Sama ta biyu tana ji tana magana.
Na'am.
Sama ta uku tana ji tana magana.
Na'am.
Sama ta huɗu tana ji tana magana.
Na'am.
Sama ta biyar tana ji tana magana.
Na'am.
Sama ta shida tana ji tana magana.
Na'am.
Sama ta bakwai tana ji tana magana.
Gaskiya.
Allah ta ruhin sammai guda bakwai. Sai ya ce wa di'ullah wa di'ur rasul. Ku ba Allah, ku ba bibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Qalu sammai bakwai suka ce sami'tu wa ta'atu wa danahu.
La ilaha
Allah mun ji mun bi ku kuma mun bi shi.
Dole. Saka da alkhairi.
Ka ji maganan nan.
La ilaha
Allah ikiran rana da wata da taurari.
Na'am.
Ya tara su a gu ɗaya. Su ne wa Allah sujada.
Na'am.
Suna da rai.
Na'am.
Wata ina an tambayi manzo Allah. Wai wata kafiri ne shi da rana kafirai ne ko muminai ne? Annabi ce a qala ma'azalla. Mumina ni da'i'a ne.
Na'am.
Ai muminai ne masu biyayya ne.
Saka.
Duk cikin su wanne saba Allah sai Allah ya kona shi.
Gaskiya ne.
Rana ta saba Allah da sakan sai ya mata gargaɗi. An gane? Idan wata ya saba Allah da sakan sai ya mata gargaɗi. In ya wasa kuma Allah ya kashe shi. Ya kashe watan, ya kashe rana kai. Allahu ba.
Allah ƙara lafiya.
Eh, Allah gafarta wala.
Na'am.
Ai Allah shi dole ka bi shi ne.
Dole.
Tun da ya ma abu ɗaya ce zan kashe ka ba. Ka kula zan kashe ka.
Gaskiya. La ilaha
Ko baka san ta inda zan kashe ka ba.
illallah.
Ba sai ka nutsu ba? In kai mutumin kirki ne?
Na'am.
Allah ya nema ka shaidi na cewa zan kashe ka. Baka san ta inda wallahi annabi ya ce al-mautu wahidun wa sababu kasirun kullu nafsin.
Ƙara lafiya. Za ka yi maut.
Aka yi faɗa.
Allah ƙara lafiya.
Aka jona hadisi da Qur'ani.
Na'am.
Annabi ce mutuwa ɗaya ce. Hanyoyinta suna da yawa. Kowanne mai rai ya kaddara zai mutu.
Gaskiya ne shi.
Kaga magana ta ƙare. An gane?
Na'am.
Da rana da wata ta taurari Allah ce wadi'ullah wadi'ur rasul, kai ku ba Allah ku ba bibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Qalu rana da wata da taurari suka ce ya rabbi samitu wa qatu wa danahu. Allah min ji mun bi ku kuma mun bi shi.
Nan Muhammad.
Shi personal Allah yake so bayan ka bi shi da Allah kuma ka zo ka bi shi daban.
Saka da alkhairi.
Shi yasa ka ji na ce ma kowane karatu ban aka buɗa ma ƙwaƙwalwa ka sai ta rinka yawo.
Allah ya ja gaba da
Shi annabi ba kawai faɗar ta ake a shige ba, a'a.
Na'am.
Shi yasa kullum muke cewa Qur'ani sai dai Alisa ya ce wallahi duk aya ɗaya fassara 60,000 mun ne mata.
La ilaha Ayya.
60,000. Kaji malamai.
La ilaha.
La ilaha illallah. Kaji wannan karatu sai dai alkaramallahu wajahu. E babul ilmi.
Na'am.
Annabi ne madinatul ilmi wa Aliyu babuha.
Na'am. La ilaha illallah.
Annabi shine birnin ilimin, amma ta inda zaka je ka nemo ilimin ta ƙofa Aliyu.
Kalam Allah.
Ka san ko ya an gama.
Na'am.
Allah ba mu albarkarsu.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya kirawo al-kursiyu ruhinta da ruhin Sidratul muntaha da ruhin mustawan itara su a gu ɗaya.
Na'am. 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 Na'am.
Ice wa di'ullah wa di'ur rasul, ku ba Allah ku ba habibi rasulullah.
Sallallahu. Na'am.
Qalu suka ce Ya rabbi sami'tu wa ta'atu wa adanahu.
Na
Allah mun ji mun bi ku kuma mun bi shi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ku riƙe mun akwai ƙarshen karatun ne.
Hau ka tafi.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kirawo lauhu da ƙalamu, allan Allah da alƙalamin Allah.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah ya kira mustawan ya tara su inda ya hayyu ya ƙayyimu take. Allah ya ce da su waɗi'ullah waɗi'ur rasul.
Na'am.
Ku bi Allah ku bi habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Kalu suka ce sami'tu wa ba'atu wa ɗanahu.
wasallam.
Allah mun ji mun bi ku kuma mun bi shi.
Na'am. Manzon Allah.
Allah subhanahu wata'ala sai ya kiran wato fadojinsa fada fada, in na ce fada kamar lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu da makamantansu.
Na'am. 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 Hau ka tafi.
Ai fadoji ne da Allah ya ƙirƙire su ya sa musu ruhi. Allah ya tara arwahun su biyar sai ya ce waɗi'ullah waɗi'ur rasul, ku bi Allah ku bi habibi Rasulallah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙalu gaba ɗaya fadojin suka ce sami'tu ya rabbi wa ta'atu wa adanahu. Allah mun ji mun bi ku kuma mun bi shi.
Na'am Muhammad.
Ka ji fa inda tafiyar take. Allah subhanahu wata'ala sai ya kiran al'arshinsa.
Na'am.
Kat ita ce kat al'arshi. Allah ya kiran fadojin jikin al'arshi irin su fardaniya, irin su samdaniya, hijabin izzi, jabaruti.
Na'am. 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 Na'am.
An gane? Allah ya tara su ice waɗi'ullah waɗi'ur rasul, ku ba Allah ku ba bibi rasulullahi.
San Allah. Sallallahu alaihi
Qalu sami'tu wa ta'atu wa danahu.
wasallam.
Allah mun ji mun bi ku kuma mun bi shi.
Na'am Muhammad.
Allah subhanahu wata'ala sai ya tara girgije da ruwan da iskar da guguwas.
Na'am. Toba. Na'am. Na'am.
Haƙima iska ce.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Iskar dubur iska ce.
Toba.
Iska ta junub iska ce. Iskar masharik iska ce.
Na'am.
Ta magarib iska ce.
Na'am.
Iska yamini iska ce.
Na'am.
Ta shimali ma iska ce.
Na'am.
Sarsarin atiya iska ce wannan Allah ya bayanin su a Qur'ani.
Na'am. Na'am.
An gane? Allah ya tattara su gaba ɗaya dan kada wata ran Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
ya zo ya tsaya ke iska ki ganganci, Allah ya damƙe ki.
Allah ya saka da alkhairi.
An gane ai sai Allah ya tattara halittun gaba ɗaya.
Na'am.
Ya ce waɗi'ullah waɗi'ur rasul, ku ba Allah ku ba bibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Qalu sami'tu ya rabbi.
Na'am.
An gane? Wa ba'atu ya rabbi wa da'anahu.
Na'am. Na Muhammad.
Allah mun ji mun bi kuma mun bi shi shi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya kiran hijabi.
Na'am.
Ce ne ɗaya, alfijir, shafaƙi, hantsi da aka ce duha.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah ya tara su.
Na'am.
Ya ce waɗi'ullah waɗi'ur rasul.
Na'am.
Shi yasa a iska ɗauka ji na gaya muku.
Na'am. Na'am.
Akwai Ma'azu ɗan Jabale, sahabin Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan fadar manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kumanda ne a fadar Annabi. An gane?
Na'am.
Da ya rasu Annabi ne je duba shi ya ce Ma'azu baka da lafiya, za mu tafi yaƙi. Sai yunƙu ya Rasulullahi, sai ya ce a'a ba za ka iya ba. Ita cuta tafanal jasada tana ƙarar da jiki ne. Kana so zuciyarka za ta iya amma jikin ba zai iya ba. Kana makyarkyata Ma'azu zauna, ce ya Rasulullah ina so in bi ka, ce to mu tafi da zuciyarka, mu tafi da ruhinka, jikinka ina nan.
Na'am.
Za mu rubuta ka yaƙin da kai muka yi da kana nan a gida.
Saka da Na'am.
Tunda ruhinka yana wajen mu. An gane? Zuciyarka tana kanmu. Ka ji fa? Shi sa kar ka sake zuciyarka ba ta san Annabi.
Sallallahu
Kar ka sake ruhinka bai san Annabi ba. Ka samu wannan matsalar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wa inna ilaihi raji'un. Allah ƙara lafiya.
Kullum abin da ake so zuciyarka ta ta'allaka da san Annabi.
Sallallahu alaihi
Ruhinka ya ta'allaka da san Annabi.
wasallam.
In ka samu kuskure a nan to ka dage da roƙon Allah a dama da su. Wallahi al'azim. Ka ji fa inda Ma'azi faɗa, Annabi ce ka zauna a gida tamkar da kai muka yaƙin. Za mu rubuta ka a ciki.
Na'am.
Idan mun dawo kana nan da rai sai a raba ganima da kai. Idan kuma kai wafati shikenan dama ruhinka yana tare da mu, zuciyarka tana tare da mu.
Na'am.
Wanda yake da Annabi me makomarsa?
Sallallahu. Aljanna.
Aljanna.
Allah ƙara lafiya.
Annabi ya tafi yaƙi.
Na'am.
An yi kwana ɗaya na biyu a yaƙi. An gane?
Na'am.
Sai ga Jibrilu ya taho daga yamma.
In kaga guguwa daga nan to bala'i ne to muku har yanzu ba karɓar iska baka wulik ta to daga nan ba. In kaga ta to ko ta gama ko ina. Sai garin ka ka baka ganin tafinka. Sai dai to daga nan ko daga nan ko daga nan, amma daga nan yamma ba kyau. Ka ji dalili ko kana ganin ta? Ba ka ganin ta.
Allah ƙara lafiya.
Suka ga guguwa gammo gammo daga yamma ta taho tana ɗaukar dutse kamar takarda. Bishiya ta ɗauka kamar takarda tana yawo da ita a sama kawai. Sabon suka to duk aka bugun yaƙin ya Rasula wani bala'i ne to. Annabi ya ka gano ta ce to subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In na faɗa ku faɗa. Allahu akbar.
Ba.
Allahu akbar annabi ke gaya sahabbai.
Saka da na'am shi.
Suka faɗa. Sai ya ce da su to ya karɓi itace i kewaye iya wajen ice kada wanda ya fita daga wannan zanen da na yi kuma kar ku kalle ta ma in kun tsorata ku kallace ni, ni ina maganin tsoro, ina maganin firgici.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Ka ji annabi Muhammadu fa ya ce in kun tsorata ni za ku kallata ba iska ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai tsoron ya ɗauki, firgicin ya ɗauki, tunanin musifar ta ɗauki.
La ilaha illallah. Na'am.
Shi yasa kullum aka baka manzon Allah ka sha, amma Allah baka da annabi to kullum a firgici kake, a razani kake, a cikin bala'i kake.
Mm. Allah saka da gaskiya ne. Na'am. Na'am.
To me amfani wannan rayuwar?
Wow.
Tana da aiki? Ba ta da aiki.
Gaskiya ne.
Guguwa ta to tana kaɗa itace da dutse kau kau. Sabai suka haka, suka ji abun fa ya zo kusa da su, sai suka rinka kallon annabi, sai su ce shagalta da kyan annabi ya cire razani, kyansa ya ɗauke firgitas.
Zan Allah.
Ba dace ba.
An dace.
To kullum abun da ake so in ka ta'allaka da annabi ka samu dacewa, amma in ka rasa annabi Muhammadu wallahi komai ya lalace maka.
Allah.
Iskar da ta to daidai da su sai aka rakici iskar sama da duwatsun da itatuwan da guguwar, sai ta sama cikin da'irar sabon guguwa ɗaya bata shigo ba, inda suke fesa ka suke da sarari, amma ko ina ya duhu da inda suke.
Mm. Na'am.
Hasken annabi Muhammadu ya haskaka da'iras.
Sallallahu alaihi Zan Allah.
Guguwar sai ta dira can.
Sallallahu
Annabi da ya kalli guguwar sai ya ga Jibrilu a cikin guguwar ya fito a fusace.
alaihi La ilaha illallah.
Ya Rasulallah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Bayan haka Mu'azu dan Jabalin ne ya rasu.
Na'am.
Allah ya halicci mala'iku 30,000.
Mm.
Ya ce su tsaya can gungawar. Amma wanka za su ɗaga ya sama kai masa sallah ga'ib. Sallah ta nesa ta ɓuya.
Mm.
Wayannan mala'iku 70,000 na Allah ya ƙirƙire su dan Mu'azu dan Jabalin.
La ilaha illallah.
Dan shi aka halicce su kawai.
Mun gode.
Kai Allah gwani ne.
Gaskiya ne.
Allah kai mana rahama. Ka bar mu da manzon Allah.
Amin. Amin.
Wanda bai da manzon Allah ya asara.
Duniya da
Ka ji fa mala'iku 100,000 dan wani bawan Allah. Yaya dan Allah dan annabi. Ka subhanallahi. Ba za mu so annabi ba.
dole.
Ka kalli wannan ba fa annabi ba ne.
Mm.
A Dakarun ma bai kai su Abubakar ba.
Gaskiya ne.
Bai kai su Umar ba, haka ne, bai kai su Usman, bai kai su Ali ba, amma ga farkon ta goma shi. Allah ce za ka yi masalla, wayannan mala'iku ne 70,000 Allah ya kirkire su, ya Rasulullah ai haƙuri ba su iya tafiya ba. Shi yasa an suka tar dutse kawai sai su rakice shi su gaba.
Saka da alkhairi.
Ka ji wasu mala'iku.
Na'am.
Yanzu Allah ya ce su shigo Najeriya su yi awa ɗaya suna noma, Allah gafarta. Wa zai sha? To Allah ya ƙyale mu yake yi saboda masoya annabi Muhammad.
Gaskiya ne.
Shi yasa wallahi in Allah zai abu sai ya kalli masoya, sai ya ƙyale masoyin annabi ɗaya sai ya tsirar da alƙarya duka.
Sallallahu alaihi. Gaskiya ne. Saka da
Wallahi in Allah zai daka ta maƙiyan, ai ba wannan karatun ake ba.
gaskiya ne.
Ina ai ba karatun ake ba.
Mm.
Ka ji da yanda Allah yake yi da shi, ya tara bayansa su yi da annabi yaya.
Mm.
Allah ya ce za ka yi masa sallah, wayannan mala'ikun Allah ya ce su taya ka a yi masa sallah. Na can kuma 30,000 za su ɗaga wa annabi da ya sai gawo Mu'azu dan Jabal an faɗaɗa ta kamar wata ya zane haka. Ga ta a hannun mala'iku. Allah ka mana rahama.
Amin.
Yanzu wannan ai zan rahama a gunsa.
Allah ƙara lafiya.
Allah an gama samun rahama ai. Annabi ya ce da mala'iku, ya ce da annaba sau, ai sabai sau, sabon manzala suka yi sau. Mala'iku suka bayan su.
Na'am.
Annabi sai da ya makabbara bakwai, badariyun ne ya je yaƙin Badar.
Na'am.
Badariyun kabbara bakwai ake masa, amma kai ko a ina kake huɗu ce.
Allah saka da alkhairi.
Hudu ɗak za a yi maka.
Mun gode.
Ka gane ai.
Mm.
Annabi da ya gama sallar sai ce to an gama sallah. Sai mala'iku suka ringa ƙasa da gawas, suna ƙasa da gawas har ta ɓata. A can gida wanda annabi ya bari suka haɗa mala'iku aka yi Mu'azu dan Jabal.
Na'am.
Sahabbai suka ce ya Rasulallah, me aikin Mu'azu? Ka ce da mu wannan Jibril ne da mala'iku 70,000 Allah ya halitta dan su Allah ya halitta, dan shi Allah ya halitta. Sai ce gaskiya ne. Wallahi Mu'azu dan Jabalin kullun sai wa Allah qul wallahu 100.
Saka.
Kullun sai ma 100.
To ƴan uwa, ka ji ba?
Hai. Mm.
To ka tsaya ka nutsu.
Ya saka da alkhairi.
Kai wa kanka ƙiyamar laili.
Mm.
Shine tsayawa cikin dare ko?
Gaskiya ne shi. Na'am.
Ba ce ƙiyamar laili ba? To ƴan uwa, Annabi Muhammadu ya ce idan ka karanta qul huwallahu 70,000 ko ɗan wuta ne kai sai ka koma aljanna.
Sallallahu alaihi Allah ya saka da alkhairi.
La ilaha illallah.
To kakka yaudar kanka.
Na'am.
Kaga aikinka bai kai na wa'ancan ba. Shi Mu'azu kullun kullun sai ya kafa 100 qul huwallahu. Kuma idan yayi sai ce Allah ladanta na sallama shi gare ka Allah. Allah yana karɓar lada ne?
Na.
To masana Allah ne. Ina daga cikin ashabul suffa.
Na'am.
Shi Mu'azu dan Jabal Ahlus suffa ne.
Mm. Na'am.
Ma'ana masanin Allah ne, sufi ne.
Mm.
Wani lokaci ce Allah ladan qul huwallahu wannan Allah na bi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ni ba na buƙatar ladan Allah, ai ba sai ka ban lada zan bi ka ba.
wasallam.
Dole in bi ka. Ka ce ka halice ni dan ibada.
Na'am.
Allah dan ita nake ma ibada. Ba ni kake kace in ma to Allah dan ita ne. Haka ma annabin ka ya gaya mana. Sai ɗari ya ce Allah ba na buƙatar komai amma ruhin annabi akai wannan qul huwallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ji masana tafiyar.
Gaskiya ne.
Shi sa Allah ce to abin da za mu fara mata goma shi mu fara gafarta ma kowa igani.
Na'am. La ilaha illallah.
Mu sa mala'iku su yi masalla. Mu sa annabi yi masalla.
Mm. La ilaha illallah.
Mu sa kuma mala'iku su za a haɗa a sa shi a kabari.
La ilaha
Gata a kowane fa wannan. To yasa kullum ake so ka yi tanadi in ka ji an ce annabi ya ce rugungume.
illallah. Sallallahu.
To wannan qul huwallahu annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi alayhi salatu wassalam ya ce in ka karanta kafa uku da bismillah daidai take da ka soki Qur'ani a falalan lada.
Na'am. Sallallahu. Sallallahu alaihi.
La ilaha illallah.
Ai.
Falalan lada.
Ai.
Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, Tirmizi ya rawaito, sitta sa ba saɓani.
Na'am. Gaskiya. Biyu. Allah ya saka da alkhairi.
Ba saɓani.
Mm.
Sai aka ce to in kana da buƙata a gun Allah, buƙata mai ƙarfi wacce ta gagare ka, to ga laƙani.
To. Mm. Mm. To ba.
Saka da
Allah ya saka da.
An gane?
Yau ka tafi.
Kai na baku ma kuwa.
Yau ka tafi.
Eh, in kana da buƙata kowace irin buƙata ce, musamman yanzu ka yi buƙata Allah ya damu zuciyarka da san manzon Allah.
Na'am.
Ce ne ɗaya, Allah ibuwaye ka da salatin annabi Muhammad.
Daya. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kaddara ma tsoronsa shi Allah a ranka. In ka tashi addu'a kenan. Allah ya baka aljanna.
Na'am.
Allah ya rufa ma asiri baka gida da gida Allah ka ban gida.
Ya.
Allah ban da kuɗin da zan hidima ga annabi. Allah a ban kuɗin hidima. In rufa kaina asiri da iyayena da matana da ƴaƴana har maƙota ma Allah in ba su. In ka bani Allah ka sa ni haka.
To ba.
Allah ka sa ni haka.
Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
To haka ne ai.
Gaskiya ne.
Ka samu kuɗi irin ƙaruna, inna ƙaruna algabar ta malam
Allah ƙara lafiya.
Allah ya
Gaskiya ne.
kan sumunin ma inna ƙaruna ne a Ƙur'ani. Ya samu kuɗin kuma suka halakar da shi. Duk duniya har ta gama yayi ba za a samu mai kuɗin ƙaruna ba.
gaskiya ne shi.
Amma ba mutsiyaci irinsa.
Allah ya saka da
To mutsiyacin lahira ne.
Gaskiya ne.
Da ka samu kuɗi irin wa'annan mukullin da ake buɗe taskar sanarin da Allah ƙarti 40 ne suke sakawa
gaskiya ne shi. Mm.
La ilaha
na dutse da ƙarfe sai an sa ƙiƙiƙiƙi a buɗe. Rijiya guda 100 kowace sai da aka cika dinariya tun daga teto zo aka shafa gun su to ne aka yi. Rijiyar fa ta cika guda 100, saman ya cika da dinariya, in shiga iwanka da su dinariya fa.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
Da Allah wannan kuɗin sun yi amfani? Ai wannan kuɗi ma Allah wadaran su.
Gaskiya ne shi.
Duk kuɗin da sai na ci fuskar annabi, fuskar Annabi Musa ya ci.
Gaskiya ne.
Shi yasa duk annabi ake cewa ka kiyaye taɓa shi.
Mm.
Annabi Musa fa ya taɓa fa, Allah ya ce da Musa mun baka dama duk abin da zaka yi maka yi masa. Annabi Musa kuma yayi. Kawai fa Annabi Musa ya tara mutane yana wa'azi, sai je ya samu wata karuwa. Sai ya ce a addinin attaura na karanta attaura ni nake fito da ita maka Musa ya fito in karanta kuma dan ammin Musa ne. Musa ya sanar da shi attaura. Ba yasa duk nake gaya muku ba duk malamai irin waɗannan ka karanta Qur'anin da annabi ne zo ma da shi. Kai badda baka da kunya kana da magana akan wannan annabi. Waye kai?
Gaskiya ne.
Wallahi baka da magana akan sa. Shi wannan ƙarunan attaura zai zo ya fara budewa. Ya fara karanta Allah ya ce Annabi Musa ya ce ai kaza ita wa'azi yana kuka. Ashe ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Ƙarya yake yi. Ƙarshen mu'amala duk an mun yi tarihinsa a baya.
Yau ka tafi.
Wallahi ƙarshe sai je ya samu karuwa. Yace addinin Musa in mutum ya ce zai zina da mace ko bai ba sai an kashe shi. In dai da shaidu dan kar ma ya yaɗa abas.
Mm.
Yace to abin da za mu da ke za mu baki dawakai da kuɗi da gida. Kawai in Musa yana wa'azi ki ce Musa me hukuncin wannan ya ce zai zina da mace.
In ya ce kisa ki ce to ai kai ka ce za ka yi zina da ni. Annabi Musa ba?
La ilaha illallah.
Annabin Allah mai zance wa kallama Allah Musa mai zance da Allah kai tsaye.
Bakalin.
Karatu ga hujja.
In an ce Allah fa kalli girman Allah din Allah gafarta mala. Shi girmansa za ka kallata amma ba girman ba, girman halittarsa.
Allah ya ƙara lafiya.
Inna fi khalqi samawati ardi la aya. A cikin halittar sama da ƙasa akwai aya li ulul absar, ga ma'abota hankali da gani. Ka kalli sama, wanne ya tsaye da ita Allahu ne, karama ce a halittarsa. Kalli ƙasa ishin fuɗata, wanne ya shimfiɗa ta Allahu ne, karama ce a halittarsa. Kalli teku da ya kewaye duniya, ƙarami ne.
Subhanallah.
Kalli fito da rana ya faɗar da ita, wata ya fito ya faɗi, taurari su fito, ai muku ruwan sama, wa yake? Allahu.
Gaskiya ne.
Wayannan bayansa ne, ba za ka kalli wayannan ba? To su ake so kallata sai gano girman Allah.
Gaskiya ne.
Shi ba a gane girmansa, a'a, sai dai ka sallama masa kawai.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na'am.
Da me zaka auna girmansa?
Gaskiya ne.
Babu.
Na Shehu.
Al'arshi kafarta guda guda takwas, kowace ɗaya ta kai duniya biliyan 10. Wallahi wallahi al'azim.
La ilaha.
To ya gadan yake?
Allah ƙara lafiya.
Ya mai gadan?
Mun tuba.
La ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Kaga ba za ka gane girman shi yasa shi wadatacce ne aka same shi.
Subhanallah. Allah.
Ya ce nahanu aganiya wa antumul fuqara.
Mun gode.
Allah ce mu wadata ne, ku ne miskinai.
Saka.
Baya ku zo mu baku. Wa yake bi Allah wani abu?
Babu wallahi.
Ko Allah in yana so ka bashi abu, man zallazi yuqridu Allah qaradan hasana, wa zai bai Allah rance rance mai kyau, yudha'ifu lahu da'afan kasira. Allah ya ce a hadisi mu rubanya mu rubanya da yawa. Me yake nufi? Baka da shi ka zo ka ce a taimaka mu, wani kalli taimakon yi maka, Allah ya ce za mu ninka masa.
Allah ya saka da alkai.
Baka ba ne?
Na'am.
Mu koma kan karatunmu.
Hau ka tafi.
An gane? To ƴan uwa, Allah subhanahu wata'ala da itara wa'annan ya gaya musu wannan kalma, suka ce ya rabbi sami'tu wa ta'atu wa da'anahu. Allah mun bi kuma mun ji, mun bi ku sannan mun bi shi.
Annabi Muhammadu.
An gane? To wanda Allah yake mai wannan ta goma shi yaya? Aka gama da halittun sama kaf, dama akan alfijir na tsaya ko da shafaƙi da duha da na faɗa, haka ne ko?
Tauba. Na'am Shehu. Na'am Shehu. Na'am Shehu.
To a kansu na tsaya. Sai ka sauko duniya.
La ilaha illallah.
Duniya Allah ya tattara dabbobi kaf wanda za a yi a farko da tsakiya da ƙarshe.
La ilaha illallah.
Da Allah ka san shi Allah wata gwaninta da ya komai ya halice shi. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Allah ce komai mun tsara shi a rubuce yake. Duk abin da kaga ya zo yanzu mun nan tun kan a haife mu Allah ya fitar da yanda za mu zo da iyayenmu da garinmu da mu'amalarmu da komai namu.
Allah ya saka da
La ilaha illallah.
Da lokaci ya sai furfuto.
Ƙara lafiya.
Eh, haka Allah ya mu ai. An gane? Allah ya tattara dabbobi na gida da na daji, na ci da wanda ba a ci. Duk ya tattara su. Ice wa di'ullah wa di'ur rasula. Ku bi Allah, ku bi habibi rasulullahi. Qalu sami'tu ya rabbi wa ba'tu ya wa danahu. Allah mun ji, mun bi ku ko mun bi shi.
Annabi Muhammadu.
La ilaha
Shi yasa idan ya kiran dabba ya ce zo, sai ta zo.
Dan
Ye kuma ba dai zan zo ƙarshen karatu.
Allah ya ƙara lafiya.
ila nabi.
Ka san wasu mutanen suna tunani akan annabi kaza kaza ne.
Na'am.
To shi inna jawami'ul kalim fi sadr rasulullahi.
La ilaha illallah.
Annabi
Duk wani yare na duniya ina ƙirjin manzon Allah. In ka fito ka ce annabi bai san kaza ba sai a ce aji jahili.
sallallahu alaihi wasallam. Ƙara lafiya.
Bai sani ba kiran barewa, bai sani ba kiran kura, ya kiran damo, raƙumi ya ka ƙara,
La ilaha illallah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Gaskiya ne.
ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ya kiran zaki mun gani, damusa ta tsare ta zo ta ka gaisuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ha, kai wani irin tunani ne kai?
Ya ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Su ba yare ba ne?
Ya ne ne.
Yanzu damusa ba ta jin yaren barewa, ai dabbobin daji ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To akwai mala'ikun da ba sa jin yaren wasu mala'iku. Kuma tun mala'iku ne, a mutane akwai wanda ba, yanzu akwai wanda ba sa jin yaren mu.
Gaskiya.
Mu ma ba ma jin yaren wani. Haka ne ko ba? To haka ba tsari. To shi annabi da aka taya sai aka ɗauko ilmul awwalin wal akhirin fi sadrihi.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu
Ilimin farkon duniya har ta gama ƙarshe na ƙirjin annabi. Don ka zo ka ce annabi baya jin kaza, a jahilai sai a ce kai murakkabi ne nan ba ɗaya.
sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
To haka ne ai.
Gaskiya ne.
Me baya ji? Duk mun gani wannan.
Manzon Allah.
Allah ya tattara itatuwa gaba ɗaya wanda suka idasa su a farko da na tsakiya da wanda za su zo a ƙarshe da yan itatuwar da aka sani da wanda sai nan gaba za su zo. Wa'annan ƴatan itatuwan wasu an san su ne? Akwai zamanin annabi babu wasu.
Gaskiya ne.
Annabi ce akwai abin da Allah ya halitta dabbobi da itatuwa nan gaba za ku gansu.
La ilaha illallah.
Nan babu amma gaba za su zo. Yanzu ba gashi ba?
Allah ya saka. Manzon Allah.
Akwai fiya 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 take ko fiya?
Lafiya. Allah ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
Akwai mango, akwai mangwaro. Babu shi a wannan lokaci. An gane? Akwai gwanda irin wannan babu, sai ta daji. Irin wannan mai ruhoho din.
Na'am.
Babu ita wannan lokaci. Giginya wannan babu ita. Su kanya su dinya babu.
La ilaha illallah.
Ka gani? Yanzu ba gashi mun gani ba?
Gaskiya ne shi.
Sai annabi ya magana sai ka ce bai san su ba. Ko shi Allah ka ce ai Allah bai san wannan za su zo ba.
Na Muhammad.
To shi ne ai sanin Allah, ka fahimci cewar Allah ya san komai, shi ne kake ka fahimci addini.
Gaskiya.
Amma ka takure shi iya nan sai a ce wannan ba abin da ya sani.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi da hankalin ka haka za a ce maka.
Na'am.
To Allah ya tattara itatuwa na gida da na daji wanda za a yi amfani da su gunci da wanda ba za a ci su ba. Da habab, hubub, an gane? Hubub ƙwayoyi kenan. Irin si diddai ƙwaya, gero, dawa, maiwa, acca, alas, zabibi, shinkafa, alkama, masara, duk ba ƙwayoyi ba ne?
Gaskiya ne shi.
To a zamanin annabi kaga masara babu, gero babu, maiwa babu, acca babu, farfara babu, ƙaura irin jan nan babu.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ƙaura wacce take da surkanu a zamanin annabi, ita ake ce mata dawi, wai magani, maganin dabbobi, dawi ake ce mata, dawi ai magani kenan.
Na'am.
To haka ake ce mata. Mu kuma ka san sai muka ce dawa.
Allah ƙara lafiya.
Mu ko maganin, amma su maganin dabbobi, mu ko maganin yunwa mu. Ba haka ba ne?
Gaskiya ne shi.
To in ta yi aka shuka ta ta yi, sai a je a ɓallo ta, sai a rinƙa ruwa raƙumai cusa da dawakai. Su abincin dabbobi ne ba abincin mutane ba. To mu kuma zamanin mu aka sarrafa ta wanda ba ita a zakka, amma da ta shigo cikin ƙwayoyi annabi ya ce hubub, kuma ana tuƙa ta a ci a ƙoshi, ita kaɗai za ta riƙi rayuwarka. Sai aka ce a ba da zakarta.
Gaskiya ne.
Ba ga sha na yi ba. Sai mu zo mu ce a nasi bai ka ba, in ka faɗa ka takura karatu.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alheri.
Sai a ce kai da Allah wannan bai da karatu.
Ƙara lafiya.
Mun gode.
Masara babu, sai a ce ba za a sa ƙwaya ce za ka dafa ka ci ka ƙoshi.
Gaskiya ne.
Ya
Alhaji ka ƙoshi da ita.
Allah ƙara lafiya.
Ka ce ba abinci ba ce, Allah ya bayar dan kai. An gane? Allah itattar irin gaba ɗaya. Yace wa di'ullah wa di'ur rasul. Ku ba Allah ku ba bibi rasulullahi.
Sallallahu
Qalu ya rabbi sami'tu wa qatu wa danahu.
yau Muhammad.
Allah mun ji mun bi ku kuma mun bi shi. Dan idan ya zo ice musu kaza to su bi.
Zan Allah.
Mun gani annabi ya zance da gwandar daji, ai kun ga wajen.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mun yi karatun ko. Ya zance da dabino, ya zance da kututturan dabino. Ko magana suka yi shi da shi. In ka ce annabi yare ɗaya sani ba ka da ilimi. Ba ka san annabi ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ai jahilci ne. Ka fito ƙari ka ce annabi Hausa ma iya wai bai san Hausa ba.
Allah ƙara lafiya.
Dan Allah da annabi ai ka taƙaita karatu kuma sannan ka zalunci ilimi.
Gaskiya ne. Na'am.
Masu malamai sai ce wannan jahili ne.
Gaskiya ne.
Bai san ma'anan manzo Allah ba. In ya san harshen annabi, harshen manzo Allah ba harshen da baya ji.
Gaskiya ne.
Ba wani yare a duniya da Allah ya ɗiga shi akan harshen mutum ko ga wani mutum, wallahi sai da annabi ya iya shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya tara duwatsu baƙaƙe da farare da jajaye da korayen duwatsu. An gane?
Na'am.
Ka taɓa ganin koren dutse?
Allah ƙara lafiya.
Shine dutsen Qaf wal Qur'anil Majid da Allah ya rantse da shi a Qur'ani.
Allah ya taya ka bincike. Na'am.
Akwai dutsen Raubul, akwai dutsen Judi wanda da annabi Nuhu ya gama ruwan tufa na Allah ce nan za a je dutsen Judi za a je nan aka je aka tsaye da jirgin nasa, nan ne burkinsa.
To fa. Ƙara lafiya.
Nan ya je ya tsaya.
Na'am.
To dukkan duwatsu Allah ya tara su. Ya ce wa ɗi'un wa ɗi'un rasul. Kalu duwatsu suka ce ya rabbi ya Ubangiji. Sami'tu mun ji wa ɗatu mun bi wa ɗanahu.
La ilaha illallah.
Allah mun ji mun bi ku kuma mun bi shi.
Nau Muhammad
Bai zance da duwatsu ba
Yayi.
yayi
ko bai ba?
Yayi.
an yi shi.
Ya kiran dutse ya zo masa. Ya ɗau dutse yana tasbih hannunsa.
Na'am.
Ya to ya gangaro annabi sai ya kwana biyu bai ci abinci ba saboda ibada Allah. Duk wata cuta annabi ya ce asalinta a ci a ƙoshi ne bab a kwanta. Ta nan cuta take shiga. Hawan jinin nan ta nan ne, ciwon sukarin nan ta nan ne, ciwon hanta ta nan ne, huhu saifa ta nan ne, ciwon jini ta nan, da annabi ya faɗa. Ka ji jikinka ya kage kana ta haka. A'a wallahi Allah to ka ci ka ƙoshi ka zazzage ba za kuma ka zo ka kwanta ya dandanne ma matakan tsaro.
Ƙara lafiya.
Na'am.
Ita wannan matsar mabar da Allah ya kirkira isa ma ita haka take.
Ta buɗe. Kana ci sai ta haka, sai ɗis, sai ta tarwatsa abincin. To in ka kwanta haka, in ta ɗuso ba za ta tarwatsa shi ba, sai ta rinka jawo shi haka, sai ya rinka daskarewa. To ya za ka ji daɗi? Shi sa duk cuta sai ta mana ƙabe ƙabe mu rasa dalilin wannan abu.
Gaskiya ne shi.
To ƙwara masu ɗan yin tafiyar ƙasa. To ƙwara ƙwara, shi sa aka ce in ka ci abinci ka yi tsalle 70 ko kai taku 70 ka dawo 70. Abincin ya ƙasa ya wargaje, matsamama ta ragargaza shi, ta tura ruwa nata, jini ya karɓa, tsoka ta karɓa, ɓargo ya karɓa, komai. Ka san Allah da ya tararraba aiki take. Wannan zuciyar taka kuma kawai haka take. Kaga haka? Ta baka sauri ba, ta fi zuciya gudun bugawa.
Ah.
Shi sa ko gudu kai in ta rinka wani irin tafasa, sai ta rinka bullar da jinin mara kyau yana fita, sai mai kyau ya rinka shiga.
Ah.
Shi yasa ake so kakka mai da kanka kullum kana zaune kana ci ka koi kawai sai dai ka zauna. A ka samu matsala.
Gaskiya ne.
Allah wallahi, Allah ya tsare mu.
Mm. Amin.
Duwatsu gaba ɗaya, ya rabbi sami itu wa ta'atu wa ɗanahu. Shi sa Annabi Muhammad yayi zance da dutsen Abaka Baisin, yayi zance da dutsen Safa, yayi zance da dutsen Marwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Zan Allah. Zan Allah.
Duk mun gani yayi.
Mm.
A wa'annan sun ce annabi kira dutse, ya kira shi, ya zo inda yake, ya laushi ma kamar auduga. Ai na yi tarihin a baya, shi sa ba ma maitawa, sai dai mu hararo abin mu faɗa.
Zan Allah. Hauka tafi. Gaskiya ne.
Duk wa'annan ba jamidai ba ne, daskararrun abubuwa ne, amma Allah iya da annabi ya zance da su.
Gaskiya ne. Mm.
Da ya gangaro annabi cikinsa ya ɗafe saboda yunwa, sai ya ɗauki wani dutse, sai ya ɗaga fatar sanan, sai ya zira don ya samu nauyi.
Na'am.
Ka ji fa? Yanzu mun bai duniya malam, sai dai mu ci kaji mu ƙoshi.
Kare lafiya.
Alhaji wallahi mu kwanta a gu mai kyau.
Gaskiya ne shi.
Ga Annabi Muhammadu irin abin da yake wa Allah na ibada.
Sallallahu
Kuma shi aka ce ai koyi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana rajula wal yawmil akhir. Haka Qur'ani ya ce duk koyin da za ku yi, Allah ce ga Annabi Muhammadu nan.
alaihi
Shi kadai na sani, shi nace koyi da shi.
wasallam. Muhammad.
Liman kana yarjullaha, Allah ce ga duk wanda yake kaunata ga annabi nan.
Wal yawmil
Mai san aljanna ga annabi nan. Allah ne bai mun nuni, za mu zo fassara wa'annan, zaka ji buɗa wasu.
la ila
Ai yanzu kowace aya sai mun buɗa ta dan kwakwalwarka ta fahimci ma me ake nufi da kaza, ba za mu rinka shige karatu ba.
Gaskiya ne shi.
An gane? Ka ji fa wannan fa, duk duwatsu ne wannan Allah iya da annabi yi magana da su. Allah ka samu dace. Allah subhanahu wataala ya bi annabi wannan damar, suka ce mun ji Allah, mun bi ku, kuma mun bi manzon Allah alaihi salatu wassalam. An gane? Allah subhanahu wataala ya ɗauki ƙasa ta ɗaya da ƙasa ta biyu da ƙasa ta uku da ƙasa ta huɗu ta biyar ta shida ta bakwai wa mata ta tsara da ƙur'ani ya faɗa.
Na'am. Na'am.
Allah ya tattara su gaba ɗaya ya kamo ruhinsu. Ya ce waɗi'ullah waɗi'ur rasul, ku bi Allah ku bi habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙalu ƙasai bakwai har izuwa wa mata ta tsara da ƙur'ani faɗa, wata ƙura ce Allah ya ƙirƙire ta. Yace kun tsara zamo ƙura fakana tsara, sai ta kasance ƙura. Sai Allah ya ɗauki sunan sai ya gindaya tsakiya. Alƙaharu aljabbaru, sai ya riƙe ƙoras, abin da yake ƙasan nan Allahu ne ya sani.
La ilaha illallah.
Sai ya ɗora sama ta bakwai, wannan ƙoras sai ta riƙe sa haka kawai. Duk yanzu akan ƙura miki.
Allah ya saka da
Dan Allah ka ji fa. Kalli mutane, kalli duwatsu, kalli bishiyoyi, kalli jiragai, kalli dab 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 da kayanta, duk muna kan ƙura. Kai bar da ikon Allah zai riƙe wannan.
Wow.
Ai musulmi in Allah ya zaɓe ka, ka tsaya ma a nan.
Gaskiya ne.
Allah ya zaɓe ka ya ma baiwa ya ma kyauta, baka sanya ma ba. Yanzu in Allah ya ce wannan ƙurar ta zame, Allah gafarta malam aka yi ƙasa.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi to wa zai riƙe?
Babu.
Ba mai riƙewa. Allah ka tsare mu. Shi yasa ba a san tuntuɓe, mutum ya zo ya tuntuɓe mara kyau. Allah ka sa mu dace.
Amin.
To kaga ƴan uwa a nan gaba ɗaya wannan suka ce ya rabbi sami'tu wa ta'atu wa adanahu, Allah mun ji mun bi ku kuma mun bi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ƴan uwa, dan ka fahimci cewar shi manzo Allah wai da aka ce ka bi shi ba biyayya fa za ka yi ma irin ta ɗa da uba ba, a'a ta fice ɗa da uba, ba ta uwa da ɗanta ba, a'a ta fice biyayya ɗa da uwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Irin biyayya za ka yi masa yanda ka bi Allah haka za ka bi annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Abinda ba za ka yi manzan Allah abu ɗaya ne tak ka faɗi kai masa sujada.
La ilaha illallah.
Shi kaɗai ne ba za ka yi manzan Allah ba, amma wallah duk abin da za ka yi Allah za ka yi masa.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Shi ne mai dalili?
Na'am shi.
Allah subhanahu wataala na gaya muku da ya tashi gwaninta da buwaya sai ya ɗauki sunansa, na sha gaya muku, sai bai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sai annabi Allah ya ce ana al-awwal anta al-awwal.
La ilaha illallah.
Allah ya ce bayina ban da farko, kun ga na farko nan. Allah ya ce sunan Allah ne ibe annabi, ko ba sunan Allah ba ne?
Allah ne.
Duk malaman duniya ba su saɓani ba akan Allah ya ɗau sunansa ya bai manzo Allah awwalu. Yace ni Allah ni ne al-awwal, ba ni da farko, shine fasararsa. In ka ce al-awwal na farko ne, sai ya ce baka da ilimi.
Gaskiya ne.
Za ka ce Allah ne farko, to waye na biyu?
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Kuma da yaushe farkon nasa ta zama farko?
Gaskiya ne.
Yaka to babu, ya ce to shikenan. Sai ya ce shi ne na farko, annabi kai ne, ai ni ne ban da farko, annabi kai ne na farko, kai na fara kirkira a taskar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Shi manzo Allah wannan wasu ba sa so a faɗa.
Gaskiya ne.
To ga sunansa ya bashi. Kuma na gaya muku da annabi zo yana wa'azi a cikin Maka yana ce abu Allah a bauta masa ai kaza, sai a baja ce kaji ba dan gidan Abdullahi tun kan afe shi muke bauta Allah, kaji ba. Ka san mutane wasu iri ne, shi yasa nake cewa duk sadda wasu mutane na baya kafirai suke bayani, kai musulmi ne kanka ɗauka.
Gaskiya ne.
Su suka rena annabi kafirai, su ce ai dan gidan wane ne, da me ya fi mu, tun fa ba shi ma muke abin nan, kaji ba. To kuma amma sai ga mutumin yanzu shi ma ya ɗauki wannan tsarin nasu sai ɗora kansa, sai ga ganin annabi ai mutum ne kamar kowa. To me fa'idar wannan?
Babu.
Kai ka san annabi ba irin ka ba ne. In irin ka ne, me ake a faɗe ka a ibada?
Babu.
Me ake a faɗe ka? Me zama za ka faɗa aiki da shi?
Babu.
Shi ko ba da za ka motsa ƙudurar Allah sai da shi, in ba shi ƙudurar ba za ta motsa ba.
Allah ya taya ka bincike.
Idan ba shi Allah ba za ka yi Allah ibada ba.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne shi.
Sai da shi za a yi Allah ibada.
Dole.
In kuma akwai ibadar da ba shi za ta yi, ina fatawa.
Babu.
Ai na ce duk duniya malamin da ya musa izo gani.
La ilaha illallah.
Ka
Wallahi alazim ni ban da karatu da yawa, amma akan annabi ba zan ja.
Allah ya taya ka bincike.
Gaskiya ne shi.
Wani malami a duniya da ya ce eh akwai wani abu da za a yi ba annabi Allah ya karɓa, zan ce babu shi, ƙarya ne.
Wane mutum?
In ce Qur'ani ne zo.
Gaskiya ne shi.
Ja in ja.
Baiwa
Na'am Shehu.
Ka ji Allah
na manzan Allah.
Ga karatu ga hujja.
wallahi, ka ji abin zai yi ba annabi ba zai yi ba.
Na'am.
Ice ana al'akiru antal akiru.
La ilaha illallah.
Ice ni ne Allah daban da ƙarshe. Kai ne na ƙarshe, da kanka na rufe annabta, na rufe manzanci, na rufe littattafai, na ce da kanka ma sai tashin alƙiyama.
La ilaha illallah.
In ba a ga ka ba a ce ni ba Allah ba ne. An ga wani annabi?
Na'am.
Manzo fa?
Babu.
Wani littafi da fi Qur'ani fa?
Babu.
Babu. Allah ƙara lafiya.
Magana ta ƙare.
Bincike.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dinan.
Na'am. Ga karatu ga hujja.
Haka Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Allah ƙara lafiya.
Yace yau ni Allah na cika addini a gare ku.
La ilaha illallah.
Ni'imata ta cika a gare ku. An gane, na yarda da addinin musulunci na Annabi Muhammadu. Shi ne addini.
Na'am.
Magana ta ƙare.
Gaskiya.
Zaka ji wani annabi ya fito ya ce muku me?
Ina.
Za mu dake shi ba?
Ba komai. Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara
To ka zo ka ce mana kai annabi ne. Ai sai ai mara jamu.
Gaskiya ne.
Bayan Qur'ani ya rufe.
Na'am.
Allah fa da kansa ya ce na yarda da wannan addinin da annabi zo shine addini.
La ilaha illallah.
Shine musulunci. To kai in ka zo ka ce ga wani addinin bayan shi, ai za a kallace ka.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? To kaji Allah ne ya bashi wannan. Ice Allah subhanahu wataala ya kuma cewa da manzan Allah ana arrahimu, ana al'afu, ana al-gafuru. Ice antal afu, antal gari, antal karimu, antal rahimu. Duk ibe manzan Allah wannan. To ta yi bashi. An gane ya ce ana ra'ufu antal ra'ufu. Ni mai afuwa ne, ni mai gafara ne, ni mai kau da kai ne, antal ra'ufu, kai ma mai afuwa ne.
La ilaha illallah.
In ka zo gaban annabi da laifi, in yi ce tafi an gafarta ma shi kenan.
Na'am Shehu. La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
Waye ba shi matsayin? Allahu ne.
Na'am.
Mai gafara ne, in ka zo gaban annabi ce me kake kaza kaza, ka je an gafarta maka, wallahi shi kenan har a fada.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah ne ya gaya masa. Allah ya ce ana arrahimu antar rahimu.
Manzan Allah.
Ni mai jin kai ne in sa aljanna, kai ma mai jin kai ne ka sa aljanna.
Annabi Muhammad.
La ilaha
Waye ba shi matsayin? Allahu ne.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Ice laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina raufun
Rahim.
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 Allah ƙara lafiya.
Ga karatu ga hujja.
Ba Qur'ani ne faɗa ba?
Qur'ani ne.
Ba ni na faɗa ba kai ba ne.
Gaskiya ne.
Allah ne ba shi.
Gaskiya ne.
Kenan
In ka ce zaka soki wannan, ta ina zaka soke shi?
babu.
Wallahi.
Fassarar canja ta zaka yi?
Ina.
Na.
Ar-raufun ba a santa ba?
An san ta.
Ar-rahimu billahi al-azim, duk wanda zai shiga aljanna da wannan sunan na Allah zai shiga.
La ilaha illallah.
Sai annabi Allah ikalla annabi ce kai ma haka kake.
La ilaha illallah.
Shi yasa na gaya muku ba a taɓa samun annabi a duniya Ko a sama, manzo a duniya ko a sama, mala'ika a duniya ko a sama, manzan mala'ika a sama ko a duniya, wanda ya tumbatsa ya ɗau aljanna Allah ya rinka bayawa ba sai annabi Muhammad. Shi kadai ba a same shi ba sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji ba, ya ba da aljanna ibada kuma ya hararo aljanna ya sake ta. In kai kaza za ka samu aljanna, in irin karaba ta. Duk wata addu'a da za ka yi ma sai annabi ya ce ga yanda za ka yi sannan za ka yi ta. Qur'ani addu'a zo ya baka? Kawai sai ya ce ujibu da'awati da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Ya
Allah ƙara lafiya.
Sai ya ƙyale ka iyanan kawai.
ya ga bincike.
Ya zame sai ya ce ku tafi gun habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni dai na ce zan amsa muku kun roƙe ni. Shi kuma annabi ana zuwa ya ce to wannan ya roƙi Allah, leɓansa ina haɗuwa da na ƙasa yana faɗa Allah, Allah fi sanin abin da leɓen yake faɗa. Allah ya fi ku sani, ya fi kusanci da jikinku, ina ganin buƙatar kan ka faɗa ya santa. Lokacin da zai ma shi ya sani kai baka shina ba. Shi yasa idan mutum ya addu'a ya addu'a ga shiru ya ƙara.
Allah ƙara sutura.
Wallahi to ayin ka roƙi Allah akwai nasi, in ka roƙi Allah ya azurta ka kana ta yi kana sai ya ɗauko talauci sabo sai ya tunkuɗo ma.
La ilaha illallah.
Allah ya gaya za ku yi tukun.
Allah ƙara lafiya.
Ka gani in ma ka saki wannan sunan ka koma wancan dai na sani. Sai an jarraba ka tuko, ka jarrabu sannan sai a yage ma talauci. Sai a dan kwana ce ku tafi arziki yake so ku je mun ba ku dama ku je.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
Shikenan sai a ce wallahi wannan ne ya ja shi.
Allah ya saka da
In ma an rasa yadda kai kuɗin ka sai a ce wallahi sai da mutane yake.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba haka ake ba kawai da an ga kuɗi sun kai kuɗi ba a tunanin Allah huwa ar-razzaqu shine mai arzutawa.
gaskiya ne.
Kawai sai a ɗauko abu sai a kara mutum haka kawai kuma hisabi sai gaban Allah.
Gaskiya ne.
An gane ai. To Allah subhanahu ta'ala an gane shi ya bai manzan Allah wannan suna. Annabi Allah ikallar ice la'amruka innahum fi sakartum ya'mahun.
La ilaha illallah.
Yace na rantse da rayuwarka.
Manzon Allah.
To ya ne rayuwar annabi?
Annabi Muhammad.
Idan akwai matsala a rayuwar annabi Allah zai faɗa a Qur'ani.
Na.
Yace la'amruka na rantse da rayuwarka gaba ɗaya. Kai annabi Allah ya kalle ka ya rantse da rayuwarka a ba ɗan adam. Wanda mutum ma baki ma akwai mai tsallaka irin wannan kima ta annabi har ya gano wani abu in ba da asara.
Gaskiya gaskiya
Wallahi Allah ya ce ya rantse da rayuwa. Ka san rayuwa kuwa? Tun kana ciki ka fito duniya haka girma haka koma ga Allah, wannan rantsuwar rayuwar taka Allah ya rantse da ita.
La ilaha illallah.
Yace innahum fi sakaratim, su suna cikin magagi, suna cikin ɗimuwa, ya amhun suke bata, suka rasa inda suna makancewa, sun rasa yadda annabi yake. Kaga an yi amfani da wannan kalma a mutanen annabi Lut, an yi amfani da ita akan shi annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi
Yanzu ba haka ba ne, annabi ya gagari kwakwalwar kowa.
Gaskiya ne.
Sai ka fito ka ce annabi ba zai ma kaza ba saboda kai daƙiƙi ne.
Gaskiya ne.
Ai jahilci ne. Ai ba annabi ba mutum ma yi wallahi ko ne mun waya a Lagos.
Na.
Yace malam na yi sabo ko ban yi ba, na fita daga addini ko ban fita. Nace me kai? Wallahi wani mutum ne muke mu'amala na je ya kore ni. Amma da ya kore ni arne ne. Babansa sai na aka ce in je gun babansa ko zai sa baki. To na je na ce da babansa ina so in ci albarkar ɗanka a wajenka. Ka taimake ni, ɗanka ya karɓe ni. In ka taimake ni zan ji daɗi. Sai ya ce a kira ɗan. Sai ya ce ka ba takardarsa wannan ka gyara muku tafi ku yi aiki. Sai ya ce ka ci sa baba ya sa baki ba dan ce ba zan ma ba.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Sai ya ce wai kuskure, na ce ka yi daidai.
Allah ya ƙara lafiya.
Ko ina Allah ya sa alfarma.
Gaskiya ne.
Ai ba ruwanka da wannan abu.
Gaskiya ne.
To idan ka ce ba za ka ci alfarma annabi Muhammadu ba, to yaya?
Sallallahu gaskiya ne shi.
Allah ya tsare mu.
Billahi lazi ko kafiri an ce ka ci alfarmarsa.
Gaskiya ne.
Ka bar kafircinsa. Ina ruwanka da kafircinsa? Mutane nawa suke aiki ƙarƙashin kafirai? Ko ba a yi?
Ana yi.
Sai ka ce ba za ka yi ba, wani ma ka cuce shi, kana musu ba a yi.
Na. Allah ya ƙara lafiya.
Ba haka ba ne? I baka aikin ka cuce shi ma.
Gaskiya
Saboda Allah ai ana yi.
gaskiya ne.
To yaya alfarma ta annabi Muhammad?
Sallallahu
Wanda Allah shi a taskarsa bai kirkira alfarma ba kamar ta annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba albarka irin ta annabi, ba daraja irin ta annabi, ba arziki irin na annabi, ba rahama irin ta annabi, ba ni'ima irin ta annabi, ba ɗaukaka irin ta annabi, ba haske irin na annabi, ba asali irin na annabi.
Wow. Wow. Sallallahu. Sallallahu. Wow. Wow. Na Muhammad.
Allah ya ƙara lafiya.
To ba za ka ci arzikinsa ba?
Dole.
Ci.
Haba malam, mutane su rasa inda za su yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi lafazin kafirai ne.
Gaskiya ne.
Shi ɗan gidan wane ne fa. Haka suke cewa. Shi ai mutum ne irin kowa sai dai annabta da aka bashi.
Gaskiya ne.
To kai annabi kai ka ce mutum ne irin kowa saboda Allah, wanda Allah yake mu wannan to ka ji ba.
Ah.
Komai Allah ya ce bi ni sai ya ce bi shi.
Zan Allah.
Kuma duk waɗannan sai mun ɗauko tafsiran Qur'ani.
La ilaha.
Ina cewa ma araba kaza ba zai yi ba ma. Ɗaya ɗaya za a rinka ɗauka.
Ƙara lafiya.
Allah na san ɗaya ɗan ba zai yi, na san 40 ɗin ba zai yi ba.
Ya ida nufi.
Ai annabi ya fice taƙaita ma fasara.
Gaskiya ne.
Saboda haka wajibi ne musulmi yanzu dole ya tsaya.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
An gane? Wallahi mu tsaya mu nutsu mu hattara.
Na'am.
Annabi ya fi duk ƙarfin abin da ƙwaƙwalwarka take tunani. Shi yasa duk kalmar Qur'ani in ta zo akan annabi mun daina taƙaita ta, sai mun fito da ita mun faɗe ta yanda ma take. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ɗauki gwalagwalan albarka idan ka annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa annabi ke cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ni Allah ne yi mun tarbiya kuma i kyautata mun tarbiya. Wannan Allah ire ne shi. A renan i kyautata renan. Waye ka masa?
Babu.
Dan Allah a ce Allahnka shi ya ma tarbiya.
La.
Ya wannan tarbiya take?
Da girma.
Zazzage ka fa zai ɗauki. Shi sa annabi duk malamin da kai kira ka ce da Allah muna so a ba mu ɗabi'ar annabi, sai ya ce khuluquhu Qur'an, ɗabi'ar annabi Qur'ani, ɗabi'ar annabi Allah.
Na'am.
La ilaha illallah.
Qur'ani ba Allah ba ne? To duk wallahi duk malamin da kai kira ka ce Allah gafarta man ɗabi'ar annabi, in dai malami ne sai ya ce khuluquhu Qur'an, ɗabi'ar manzon Allah alqur'ani ne. To wanda yake ɗabi'a ta Qur'ani yaya? Qur'ani sai ya ce ayi a bari.
Gaskiya ne.
Ba kai ke cewa ba? To haka annabi Muhammad yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan Allah ima wannan tagomashin ba shi za mu riƙe ba. Shi yasa ƴan uwa waccan qul huwallahu akan ta nake, ai ina sana da ita.
Ƙara lafiya.
Lokaci ya to kurewa, amma duk da haka a gurguje duk buƙatar da kake ta agun Allah, ka samu ruma fada, ka samu ɗafardu, ka samu ɗan kaɗafi. Wa'annan ruma fada, ɗafardu, ɗan kaɗafi ka dake su. In ka dake su ka rubuta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan ita za ka rubuta kafa ɗaya a takarda.
Na saka da.
A ƙarshen ahad ɗin an gane sai ka rubuta ni wane Allah buƙata ta kaza ce, Allah ka biya mun da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ka ɗauko waɗannan da na faɗa, ɗan kaɗafi da far da ruma fada da ka kunna tankaɗaɗɗun, sai ka ɗan barbaɗa akan rubutun. Wannan mai laushin sai ka rinka zuba kana sha a nono ko a kunu. Wancan tsakin sai ka rinka turare a lokacin wurdin. Karanta qul huwallahu ahad, an gane, 12,000 akan bukatunka ka saka wa Allah na duniya na lahira ka tura masa.
Na'am.
Wallahi duk abin da ka roki Allah sai ya baka.
La ilaha.
Saka da alheri.
Ko mace ka saki kana so ta da'i mata,
Allah ya
Mun gode shi.
in ke ce mijin isa ke kina so ki da i masa.
ji yayi.
Mun gode.
Na'am.
Mai gida kun bata yi ku shirya.
Allah ƙara lafiya.
Mun gode.
Jama'a ba sa shiri, yi a shirya su.
Mun gode shi.
Wa zai shirya? Allahu ne.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad.
Eh, ka faɗa ka ƙara. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
In ka bar mu da Annabi ba rikicin, ba taɓarɓarewa, ba rintsin.
Ka faɗa ka ƙara.
Mi salati gare shi. Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. الحمد لله.
Ƙara lafiya.
آمين.